Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta ɗauki harin da sojoji suka kai a matsayin ƙaddara tunda su musulmai ne. Mahukunta sun rufe kasuwar tumatir ta Kwanar Gafan kan zarge-zargen karuwanci, maɗigo da kuma fashi da makami. An yi bikin Kirsimeti lami bayan da aka sace wani fasto bunsuru a babban birnin tarayya Abuja. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, gwamnatin Ghana ta halasta a ƙasashen Afirka shiga ƙasar ta babu biza. Idan labaran ya kuma babun wasanni, rashin jituwa tsakanin kocin AC Milan Paulo da mai tsaron baya Theo Hernandez za ta iya tasiri kan makomar ɗan wasan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Alhamis 26 ga watan Disamba na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 25 ga watan Jumada Thani na shekarar 1446 hijirar ma'aiki annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun da farko kun riga da kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran PDP. Sunana Shu'aib Abdullahi. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta ɗauki harin da sojoji suka kai kan al'ummar jihar a matsayin ƙaddara tunda dai su musulmai ne. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu shine ke bayyana hakan a lokacin da ya kai ziyara Silame don halartar jana'izar mutane 10 da harin ya halaka. Ya ce da wuyar gaske sojoji su iya kai harin da ganganci, ya ce suna aiki ne don kare rayuka da dukiyan al'ummar yankin, sai kuma wannan ƙaddarar ta faɗo. Ya ce za su yi aiki da dukkanin waɗanda abin ya shafa don gudanar da sahihin bincike kan lamarin. A lokacin ziyarar, gwamnan ya baiwa waɗanda harin ya ɗaiɗaita taimakon gaggawa kuma na wucin gadi na buhunan hatsi guda 100 da zunzurutun kuɗi naira miliyan 20. Su ma dai sojojin sun ƙaryata rahoton kai harin da ganganci, suna cewa 'yan Lakurawa suka kai hari. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a zauren Masar Dattijai ya ce talauci bai san bambancin addini ko ƙabilanci ba. Ndume ya bayyana haka ne a shafinsa na X bayan da ya wallafa wani faifan bidiyo da yadda mutane suke yin wani dogon layin amsar tallafi a ƙofar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Legas ranar Kirsimeti. A bidiyon akwai mata masu sanye da hijabi da marasa hijabin da maza masu dogayen kaya da kuma masu sanye da ƙananan kaya a wajen dogon layi. Ndume ya ce layin karɓar tallafi a gidan shugaban ƙasa da ke Legas yana koyar da wani darasi: talauci ba shi da bambancin ƙabilanci, addini ko kuma ɓangarancin siyasa. A cewar sa, matsala ce da ke buƙatar haɗin kai domin samun gyara na bai ɗaya. Ana dai kallon kalaman na Ndume tamkar shagube ne ga shugaban ƙasa domin nuna yadda ƙasar nan take cikin famar matsin talauci da yunwa. Hukumomi a jihar Kano sun sanar da rufe kasuwar tumatur da ke Kwanar Gafan a ƙaramar hukumar Garin Malam ta jihar Kano. Shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam, Barista Aminu Salisu Kaɗawa, shine ke tabbatar da hakan ga manema labarai. Barista Kaɗawa ya ce sun rufe kasuwar ne don ɗaukar matakan da suka dace kuma na gaggawa bayan tabbatar da zarge-zargen cewar kasuwar ta zama tattarar aikata alfasha. Kasuwar dai zuwa yanzu ta yi ƙaurin suna wajen aikata muggan laifuka kamar karuwanci, lalata ƙananan yara, luwaɗi, maɗigo har ma tsakanin matan aure da kuma matattarar 'yan fashi da makami. Rahoton ya ce an baiwa dukkan mazauna kasuwar wa'adin 1 ga watan Janairun shekarar 2025 da ke tafe. Kowa ya kwashe kayansa ko kuma hukuncin mahukunta ya aiki a kansa. A madadin kwamishinan 'yan sanda SA Gusau wanda ya wakilce shi, ya ce za a tabbatar da kasuwar ta koma kan ganiyarta kafin daga bisani a sanar da ranar sake buɗe ta. Rahotanni daga babban birnin tarayya Abuja sun tabbatar da cewa wasu ɓarayi sun sace wani fasto bunsurunsa na Kirsimeti. Rahoton ya ce an sace bunsurun ne da daren ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 da kusan minti 20 aka neme shi sama ko ƙasa. Fasto Salaman Isaka ya ce ya sayi bunsurun ne a zunzurutun kuɗi naira 87,000 a kasuwar Gwagwalada da ke yankin, da zumar sadaukar da shi ga macecinsu Yesu Almasihu ranar 25. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja ta tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ta ce suna kan bincike.
Satar bunsurun a gidan Solomon Isaka ya rage dukkanin armashin shirin bikin na wannan shekarar. To Allah ya kyauta. Hukumomin tsaro sun kwaci direban nan da ya kan masu tattakin murnar Kirsimeti da ƙyar bayan da ya auka musu har ya raunata sama da mutane 20 a jihar Gombe. Akan haka ma dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Gombe SP Bahar Abdullahi shi ne ke yin ƙarin haske kan lamarin ga manema labarai. Ya ce dukkan shekara mabiya addinin Kirista sukan yi tattaki daga unguwar Tumferi zuwa gidan sarki, sa'annan kuma su garzaya zuwa fadar gwamnatin jihar domin murnar Kirsimeti. To daga nan ne direban ya ƙwararo gangara da mota ƙirar Sharon, inda ya mata obalodi cike da kayan hatsi, ya auka wa mutanen take gigita mutane 22, sai dai babu asarar rai. Ya ce jami'an 'yan sanda da ke wa masu tattakin rakiya sun yi nasarar ceto direban da ransa, sai dai shi ma yana asibiti tare da waɗanda ya buge suna karɓar kulawar likita. Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Baya ga waɗannan, za ku iya aiko mana saƙonnin kai tsaye a lambar wayar da yanzu haka take kan akwatin talabijin ɗinku. To madalla, yanzu kuma za mu tsallaka labaran wajen Najeriya, da ƙarshe kuma zan rufe shirin da labaran wasanni. 'Yan bindiga sun buɗe wa 'yan jarida wuta a Haiti bayan sun taru domin ɗaukar rahoton sake buɗe asibitin babban birnin ƙasar. Hukumomi dai ba su tabbatar da alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu ba a harin na ranar Talata, to amma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewar 'yan jarida biyu da ɗan sanda ɗaya ne suka rasu, kamar yadda wani ɗan jarida da ya ga yadda lamarin ya faru da bai da ambaci sunan shi ba ya tabbatar. Wannan ne harin baya-bayan da aka kai a Haiti, wanda ke fama da matsalar tattalin arziki da na siyasa da ke karuwa tun bayan kashe shugaban ƙasar Jovenel Moise a shekarar 2021. Jami'an tsaro da hukumomin a ƙasar na fama domin ganin bayan ƙungiyoyin masu aikata manyan laifuka wanda ke ƙaruwa kuma ya kawo tsaiko a ƙasar, wani abu da ke ganin ya tursasawa rufe asibiti a ƙasar. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa dukkan 'yan ƙasashen Afirka za su iya shiga ƙasar ba tare da takardar izini ba, wato biza. Da wannan sanarwar yanzu haka Ghana ta bi sahun wasu ƙasashe irin su Rwanda da Seychelles da Gambia da kuma Jamhuriyar Benin da suka sauƙaƙa wa 'yan Afirka shiga ƙasar babu biza. Shugaban ya ɗauki wannan matakin ne a daidai lokacin da yake ban kwana da shugabancin ƙasar, bayan da tsohon shugaban ƙasar John Mahama ya kayar da mataimakin shugaban na yanzu a zaɓen ƙasar da ya gudana. Yanzu kuma sai babin wasanni. Rashin jituwa tsakanin kocin AC Milan Paulo Fonseca da ɗan wasan Faransa mai tsaron baya Theo Hernandez na iya sa ɗan wasan mai kimanin shekaru 27 bar San Siro, yayin da Real Madrid da Manchester United ke zawarcin ɗan wasan. Newcastle ita ma tana iya duba tayin ɗan wasan Italiya mai kimanin shekaru 24 Sandro Tonali a sabuwar kaka domin cimma dokokin ciniki ɗan wasa da riba, yayin da Juventus ita ma ke kwaɗayin ɗan wasan. A wani labarin kuma, tsohon ɗan wasan Arsenal Thierry Henry ya ce ba zai iya yin abin da Martinelli yake yi ba. Cewarsa ɗan wasan ya cika juyawa baya ya yi fasin maimakon tunkarar mai tsaron baya. Ya ce a kula da kyau idan 'yan wasan Arsenal na neman jefa ƙwallo wurjanjan, wajen Saka kawai suke hari don shi baya waige. To masu kallon mu, da abin da ya samu kenan, sai dai kafin kulli ga bitar waɗanda suka yi kanu. Tun da farkon shirin kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta ɗauki harin da sojoji suka kai a matsayin ƙaddara tun da su musulmai ne. Mahukunta sun rufe kasuwar tumatir ta Kwanar Gafan kan zarge-zargen karuwanci, maɗigo da fashi da makami. An yi bikin Kirsimeti lami bayan da aka sace wani fasto bunsuru a babban birnin tarayya Abuja. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, kun ji cewa gwamnatin Ghana ta halasta a ƙasashen Afirka shiga ƙasar ta babu biza. Can kuwa babu wasanni, tuni kun riga kun ji cewa rashin jituwa tsakanin kocin AC Milan Paulo da mai tsaron baya Theo Hernandez za ta iya yin tasiri kan makomar ɗan wasan. Za ku yi bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ya sada ku. Shabu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.